Za ku iya gane coins ɗin suke a profit a rana da kuma coins ɗin da ya kasance za mu gansu a loss. Ina nufin ta yadda mutum zai iya gane a daidai wannan lokaci a wani coins ne wanda yake a profit sosai, wanda coins ne kuma wanda yake a loss. A kafin mu je kai tsaye ga gabatar da wannan bidiyo, idan kai bako ne, idan ke bakuwa ce a cikin wannan channel tamu mai albarka, wato channel ɗin YT Crypto, muna roƙo da garzo ƙasa ko ta kalma ta alamar subscribe, da ku taɓa alamar subscribe, kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryen mu a kowane lokaci. Ga wanda suka subscribe, muna roƙo da su taɓa alamar like domin ƙara mana ƙarfin gwiwa. Mun gode. A kamar da muka ci wannan bidiyo, za mu nuna muku ta yadda za ku iya gane shin waɗanne coins suka ne suke a profit, waɗanne coins suka ne kuma suke a loss. Wanda za mu ga kamar shine idan muka shiga cikin exchanges, za mu ce ma'ana top gainers da kuma top losers. So amma kuma duk kamar da muka sani, a coins suka da dama ko wance tokens da dama, wasu za mu tarar da su akwai su a wasu exchanges, wasu kuma za mu tarar babu su a cikin wasu exchanges ɗin. So da haka ta yadda za ka iya ganewa wannan, za mu yi amfani da wani application ne wanda kai tsaye zai tattaro maka duka coins suka da suke exchange daban-daban, ya nuna maka cewa a yau ɗinnan coins kaza, a daidai wannan lokacin coins kaza shine yake a profit, coins kaza kuma yana loss, coin kaza kuma yana me, yana profit. A kamar da muke kallo, da farko za mu garzaya ne zuwa a Play Store, inda za mu shiga Play Store, za mu yi searching ɗin wannan token mai suna Crypto Bubbles. A wannan application mai suna Crypto Bubbles shine wanda za mu sauke sa. Bayan mun sauke wannan application, a kamar da muke kallo, wannan shine wato Crypto Bubbles. Da haka za mu hau kansa. Bayan mun buɗe zai kama wannan fuska. Wannan shine logon wannan application. Kamar da muke kallo, already na riga na yi install ɗinsa. Yanzu anan abin da ake buƙata, zan yi update ɗinsa ne. Misali, bayan ku kuma ku riga da kun yi a install ɗin application, za mu ga MB 1.99, approximately MB 2. So da haka bayan mun riga da mun install, za mu ga sun ba mu kalmar open. So kamar da muke kallo, wannan shine da zai nuna mana. Kamar da muke kallo a nan, za mu ga ya riga da ya buɗe. A nan gun za mu ga jerin coins suka daban-daban, ga su nan, wasu a plus kaza, wasu suna plus, wani suna minus, wasu suna plus, wasu suna minus. A nan gurin idan muka duba a bubbles ɗin, za mu ga a daidai wannan lokaci za mu ga wato token ɗin da yake a profit. Za mu ga me wannan Rose ɗin shine ma'ana wanda yake a profit, sai ma'ana kamar shine top gainers a cikin wannan application mai suna Crypto Bubbles. Ina nufin idan muka duba, za mu ga babu wani token ko babu wani coins da ya kai sa a plus 5. Yawanci za mu gansa a maybe wani gashi plus 1, wani za mu gan shi a plus 0.1 abu, Doge za mu gan shi gashi plus 0.1 abu. So wannan shi ta da za ka iya ganewa wani coins ne wanda yake a top gainers a wannan lokaci. Idan muka duba, za mu ga a nan gurin gashi a hour, gashi weekly, ga daily. So da haka za mu iya duba mu ga maybe a weekly nawa ne, a daily a nawa yake a. So bayan mun tashi ta za mu iya ganin hakan shine za mu duba nan gurin kamar da muke kallo. Za mu taɓa wannan gurin na awa nan gurin. Bayan mun taɓa gun awa, zai kawo mana option. Bayan ya kawo mana option a nan gurin, sai mu saka to awa nawa muke so mu duba, na awa nawa ko na minti nawa. Zaka za mu iya duba yanzu haka yana awa, za mu iya mai da shi daily kamar nan gashi. Idan mun danna shi a daily, za mu ga wato a ranar nan gaba ɗaya za mu ga token ɗin wanne ne wanda yake a top gainers, ma'ana wanne ne wanda yake a gain. Idan muka duba, za mu ga har yanzu dai a Rose ɗin dai shine dai. Za mu ga gashi nan yana plus 20 a yau gaba ɗaya, kai wajen plus 20. Idan misali kuma na so mu duba shi maybe ko a weekly ne, za mu iya dawowa mu danna nan gurin, zai shiga da mu zuwa weekly, ko kuma za mu iya sake danna wannan daily ɗin. Idan muka za mu da samun option. So yanzu muna so mu san a minti a nan da awa 1 ko minti 15 wani token ne wanda yake a top. Maybe za mu iya duba mu ce maybe nan da minti 5 wani token ne wanda yake a top. Da haka za mu taɓa 5 minute. Bayan mun taɓa 5 minutes, a nan gurin zai kai mu zuwa ga minti 5. So da haka ne za mu ga minti 5 wani token ne yake a profit. Idan muka duba a 5 minutes gashi, za mu ga time frame har yanzu Rose ne yake a plus.